Alfaharin manoma mai yaɗa shirye-shirye akan mita 91.1 a zangon FM, amma da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran za ku cewa Cibiyar Kimiyya da Fasaha ta Najeriya ta yaba wa matakin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na samar da ma'aikatar kula da kiwon dabbobi. Haka zalika, gwamnan jihar Osun ya bayyana shirin gwamnatinsa na mayar da wato na bayar da sabbin kayayyakin kiwo na zamani da nufin bunƙasa noma da kiwo a jihar. Muna tafe da rahoto kan ranar auduga ta duniya da ake gudanar da bikin a wannan rana. Masu saurare, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Abdullahi Sani Doguwa ke tare da ku ta cikin labaran Himma na yau Litinin 7 ga watan Oktoban shekara ta 2024, wanda ya daidai da 5 ga watan Rabiul Awwal ɗin shekarar 1446 bayan hijira. Daga nan Himma Rediyo alfaharin manoma mai yaɗa shirye-shirye akan mita 91.1 a zangon FM. Kanin labaran kuka saurara, amma kafin mu kai ga cikakkun su, bara mu fara duba hasashen masana yanayi tare da wakiliyarmu Sumayya Abdullahi.
Hasashen masana yanayi na yau Litinin 7 ga watan Oktoban shekarar 2024 ya bayyana cewa Kano da misalin ƙarfe 1 na rana za a sami yanayi na sanyi a kan ma'aunin Celsius 31, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 8 a duk sa'a. Da misalin ƙarfe 3 kuwa za a samu yanayin na zafin rana a kan ma'aunin Celsius 33, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 9 a duk sa'a guda. Da misalin ƙarfe 6 na yamma kuwa makamancin yanayin za a samu a kan ma'aunin Celsius 30, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 7 a duk sa'a ɗaya. Daga bisani kuma yanayin zai canza zuwa washewar sararin samaniya akan ma'aunin Celsius 28, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 6 a duk sa'a ɗaya. A dai irin wannan yanayin na damina, amfanin gona na buƙatar ban iska bayan ɗaukar tsawon lokaci ana samun mamakon ruwan sama. Amfanin gona da ke buƙatar irin wannan yanayin sun haɗa da masara, gero da kuma wake. Tuni dai masana ke ba da shawara ga manoma don yin amfani da sabbin dabarun noman zamani domin gujewa matsalolin sauyin yanayi da kuma ƙarancin ruwan sama. Sumayya Abdullahi a labaran Himma.
To an gaishe da Sumayya Abdullahi wacce ta kawo mana hasashen masana yanayi na wannan rana. Yanzu kuma bari mu kai ga cikakkun labaran. Ƙungiyar Global Alliance haɗin gwiwa da wasu ƙungiyoyi sun ƙaddamar da shirin samar da rayuwa mai kyau ga ƙananan masana'antu da nufin ƙarfafawa manoma 50,000 a jihohin Kano da Kaduna. Da yake jawabi a wajen ƙaddamar da shirin na tsawon shekaru 3, daraktan ƙungiyar Dr. Michael Ojo ya ce maƙasudin gudanar da shirin shine inganta rayuwar ƙananan manoman kayan lambu da kuma inganta yanayin abinci mai gina jiki a jihohin na Kano da Kaduna. Ojo ya ce shirin zai kawo sauyi a harkar kasuwancin kayan lambu a Najeriya. Ya ce duk da an samu ci gaba a 'yan shekarun nan, ƙananan manoman kayan lambu a jihohin Kano da Kaduna na fuskantar ƙalubale da dama da suka haɗa da ƙarancin amfanin gona da kuma ƙarancin kasuwanni da yawan asara bayan girbi da kuma rashin isassun kuɗaɗe a wurarensu da za su gudanar da harkokinsu. To anan kuma Darakta Janar na Cibiyar Kimiyya da Fasaha ta Najeriya da ke Zaria a jihar Kaduna, Farfesa Mahmud Yakubu, ya yaba wa matakin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wanda ya ɗauka na samar da ma'aikatar kula da kiwon dabbobi, inda ya bayyana ta a matsayin wata babbar dabara da za ta sake farfaɗo da tattalin arziki a Najeriya. Farfesa Yakubu ya bayyana cewa sana'ar fata kaɗai na samar da sama da dala Amurka biliyan 3 a duk shekara ga Najeriya, tare da samar da ci gaba mai yawa. Ya kuma jaddada cewa Cibiyar Kimiyya da Fasaha ta Najeriya za ta haɗa kai da sabuwar ma'aikatar domin bunƙasa ɓangaren kiwon dabbobi Da samar da guraben aikin yi ga ɗumbin al'umma da kuma samar da sana'o'in hannu. Ya kuma buƙaci masu ruwa da tsaki da 'yan Najeriya da su mara wa gwamnati baya wajen ganin an sami nasarar samar da wannan ma'aikata. To nan kuma Sanata Shehu Buba mai wakiltar mazaɓar Bauchi ta Kudu a Majalisar Dattawan Najeriya ya ƙaddamar da aikin ginin titina a karkara mai tsawon kilomita 2.5 domin inganta kasuwannin manoma da kuma rayuwar mazauna karkara a yankunan da yake wakilta. Da yake jawabi a yayin bikin da aka gudanar a ƙauyen Zaranda da ke ƙaramar hukumar Toro. Sanata Buba ya bayyana cewa aikin titin na Naira miliyan 850 na daga cikin ayyukan mazaɓunsa kamar yadda aka amince masa a kasafin kuɗin shekara ta 2024. Sanata Buba ya kuma bayyana ƙudurinsa na samar da irin waɗannan ayyuka na raya ƙasa a yankin Bauchi ta Kudu domin kyautata rayuwar al'umma, musamman ma dai na karkara da ke gudanar da sana'o'in noma. To masu saurare, kada a sha'afa, labaran suna zuwa muku ne daga nan Himma Radio mai yaɗa shirye-shirye akan mita 91.1 a zangon FM. Za kuma ku iya sauraron mu a ko'ina kuke a faɗin duniya a shafinmu na intanet www.himmaradiotv.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, TikTok, Instagram har ma da YouTube domin kallon mu kai tsaye. Sai a dakace mu. To masu saurare, barkanmu da dawowa. A dukkanin ranar 7 ga watan Oktoba na kowace shekara ne ake gudanar da bikin Ranar Auduga ta Duniya domin karramawa da kuma nuna mahimmancin da auduga ke da shi da kuma rawar da take takawa wajen samar da ayyukan yi da tabbatar da daidaito a fannin tattalin arziki a ƙasashen da suke gudanar da nomanta. Wakiliyarmu Ummul Khairi Abubakar Ungwaggo ta yi mana nazari dangane da yadda ake gudanar da bikin Ranar Audugar na wannan shekara, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Ranar Auduga ta Duniya na da nufin kiyaye manufofin kasuwanci mai ɗorewa ta yadda ƙasashe masu tasowa za su ci gajiyar kowane mataki a fannin noman auduga. Bayan shawarwarin da ƙasashe da suka haɗa da Benin da Burkina Faso da Chadi da Cote d'Ivoire da Mali suka gabatar a ranar 30 ga watan Agustan shekarar 2021 ne aka amince da Ranar Auduga ta Majalisar Ɗinkin Duniya a hukumance. Kimanin kashi 43 cikin ɗari na manoman da ke aikin noman auduga mata ne, wanda hakan ke zama babbar hanyar samun kuɗin shiga don tallafawa iyalansu. Auduga na ɗaya daga cikin kayayyakin da ake nema ruwa a jallo a duniya, da ke taka muhimmiyar rawa a masana'antu daban-daban. Auduga ita ce babbar tushen rayuwa da samun kuɗin shiga ga yawancin ƙananan manoma da leburori da suka haɗa da mata, da kuma samar da ayyukan yi da samun kuɗin shiga ga wasu yankunan karkara mafi talauci a duniya. Manufar ranar shi ne mayar da hankali a ɓangaren auduga da wayar da kai kan muhimmiyar rawar da take takawa wajen bunƙasa tattalin arziki, cinikayyar ƙasa da ƙasa da kuma kawar da talauci. Kimanin manoma miliyan 100 a cikin ƙasashe 80 sun dogara kai tsaye kan masana'antar auduga, sai dai a 'yan shekarun nan fannin ya fuskanci ƙalubale da dama. Sauyin yanayi, cututtuka da ƙwari, da cutar corona, da kuma koma bayan tattalin arzikin duniya har ma da taɓarɓarewar farashin kasuwa sun kawo cikas ga masana'antar auduga. Najeriya ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashe masu tunƙaho da noman auduga a nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya. Sai dai hankalin mahukuntan ƙasar ya koma ga ɓangaren man fetur. Jihohin da suka yi fice a noman auduga a ƙasar nan sun haɗa da Zamfara, Katsina, Kano, Adamawa, Bauchi da kuma Gombe. Ummulkhair Abubakar Ungwaggo, labaran Himma.
To an gaishe da Ummul Khair Abubakar Ungwaggo da ta haɗa mana rahoto dangane da bikin Ranar Auduga da yake wakana a wannan rana ta 7 ga watan Oktoba da aka saba gudanarwa a kowace shekara.
To nan ma dai gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke ya bayyana shirin gwamnatinsa na bayar da sabbin kayan kiwon dabbobi na zamani da nufin bunƙasa noma da kiwo a jihar. Da yake jawabi bayan wata ziyara da ya kai a wata babbar gona a arewacin ƙasar Faransa da kuma halartar taron kiwon dabbobi mafi girma a duniya da aka gudanar. Gwamna Adeleke ya bayyana ci gaban da ake samu a fannin kiwon dabbobi a matsayin abin burgewa, musamman yadda ake amfani da fasahar zamani ta AI a harkar noma da kuma kiwon dabbobi a ƙasashen da suka ci gaba. Baya ga nazarin irin nau'in shanu na musamman da wato nau'in shanu na musamman da ke gonar da ya ziyarta da kuma duba kadada na gonaki da aka ware domin gudanar da noman zamani. Gwamna ya kuma shaida irin horon da aka baiwa shanu wanda hakan ya haifar da gagarumin ci gaba wajen gudanar da kiwo, inda ya bayyana cewa zai ƙaddamar da irin waɗannan ci gaba da ya gani a ƙasar ta Faransa a jiharsa. To ma saurare, da alama dai labaran da haka suka kammala, amma sai dai kafin mu sallama bari mu kai ga wasu daga cikin muhimman kanun labaran da kuka rigaya kuka saurara. A cikin labaran kun cewa Cibiyar Kimiyya da Fasaha ta Najeriya ta yaba wa matakin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na samar da ma'aikatar kiwon dabbobi a ƙasar nan. Haka zalika kun ji yadda gwamnan jihar Osun ya bayyana shirin gwamnatinsa na bayar da sabbin kayan kiwo na zamani bayan da ya kai ziyara zuwa ƙasar Faransa. Haka zalika kun ji mu da rahoto na musamman dangane da yadda bikin ranar auduga ta duniya ke wakana a wannan rana. Labaran kenan a madadin 'yan uwa abokanan aiki, musamman Zainab Adam Yusuf da Sumayya Abdullahi da suka tattara labaran har ya zo gare ku. Bisa jagorancin Ashiru Umar, sunana Abdullahi Sani Doguwa da na karanto labaran madadin Sunusi Abdulrahman Ɗan Talata Fage da ya sada mu da ku a shafukan sada zumunta. Nake cewa Allah ya ba mu girbi mai albarka.
Na a gurguje, barka da shigowa. Alhamdulillah.